Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake shigowa wannan YouTube channel tamu mai suna Maryam Mai Dala TV. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da Aisha ta ce, "Kai sister, ashe mun yi wani sabon handsome Samir ba mu sani ba." To yanzu nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Samiha ta harari Usman don ta san shi ya fesa mata. Har suka shiga ɗakin, Aisha na, "A'a sister, ni gara ki sanar mana kada Hafiz ya ƙwallafa rai." Samiha bata kula ta ba har suka zauna, ta sake cewa, "Da gaske sister, waye Samir?" Samiha ta kalle ta tace, "Dan Allah sister, ki fita a wannan batun, ni hirar mu ya Baucin." Tun magaribar farko Samir ya sallami Nura, haka nan ya ce Musa ma ya tafi sai zuwa gobe. Sallar Ishaku a ƙofar gidan Baba Habu ta yi masa. Don tare suka yi jam'i da Baba Habu. Sai bayan sun dawo Samir ya ce shi yau gurin Baba ya zo. Bayan sun natsa, Samir ya ce shi dai ya zo ne yana neman a gurin Baba da ya bashi auren Samiha. Baban ya zuba Samir ɗin ido. Kana kallon Samir ɗin zaka gane irin mutanen nan ne da ilimin boko ya ratsa su na sosai ma kuwa, tare da wayewa ta natsuwa, ga uwa uba gata da jin daɗi da kuma jikinsa ke nuna hakan. Sannan kamannin Samir ɗin da yanayinsa yana nuna wata ƙabila ce da ta sha bamban da tasa Hausawa. Hakan ma zai iya kawo wata matsalar wajen yiwuwar abin. Akwai baiwa da nasibi da dama da ke tattare da yaron. Hakan ya sanya shi baban ya daɗe yana tunanin yiwuwar abin da yaron yake so. Domin dai su ɗin dai ba wasu ba ne. Amma sai dai gashi yau Samir ɗin da kansa ya durƙusa gaban shi yana neman shi ya ba shi auren ɗiyar shi Samiha. Baba Habu ya yi murmushi gami da gyaran murya, sannan ya ce, "Samir, ni kam dai ta ɓangare na da mahaifiyarta hakan muka fi so a ce Samiha ta yi aure yanzu. Domin shekarunta sun ja, a yanzu Samiha ƙiris ya rage ta cika shekara 19, watan gobe kenan na Turawa ya kama 17 ga shi aka haife ta wajejen 10 zuwa 11 na safiyar Laraba. Bani mantawa. To kaga in bayan karatu da ta tsaya yi da tuni ta daɗe a ɗakinta. Hakanan kuma ni ne mutum na farko daga ɓangarenta da zai yi farin ciki da kasancewarta matarka. Baba Habu ya numfasa ya ci gaba. "Amma duk da haka Samir, ba na iya auren maka da Samiha ba tare da haɗin kanku ba, dukkan ku biyun ba. Ma'ana ba na iya auren maka da Samiha sai na amince tana son ka, domin shi aure ana yin sa ne domin mutum biyu, matuƙar babu jituwa tsakanin mutanen nan babu abin da za a je a aiwatar illa rashin kwanciyar hankali. Haka nan aƙalla ka ga Samiha ita kaɗai gare ni iya mace, dukkanin 'yan uwanta maza ne. Shi ne na ci alwashin duk mijin da ta zaɓo, matuƙar na duba na ga ya dace zan ba ta shi. Ma'ana ba na taɓa son in yi mata dole. Don haka Samir, abin da nake so gare ka, ka je ka nemo su a gurinta, matuƙar kun haɗa kanku kai ma ɗin shari'a ta yarda in baka, to shi kenan ni ne mutum na farko da zan yi murna da godiyar Ubangiji." Wannan shine ƙaƙa tsara ƙaƙa, amma duk da haka ya fahimci abin da Baba Habu yake nufi. Shi kansa ya ƙaru, kuma hakan ya ƙara wa Samiha ƙima da a gurinsa, domin yanzu dai ya san ko babu komai sam Baba Habun ba zai taɓa yi mata auren cin fuska ba ko na kuɗi. Wannan ya nuna ita ɗin mai daraja ce a gurin iyayenta, kuma ko da Allah ya yi da shi ɗin ya san ba sun ba shi ba ne don wani abu nasa. Wannan kenan. Samir ya yi wa Baba godiya, sannan ya nuna ya fahimce shi, ya kuma ji daɗi yadda ya nuna yana ƙaunarsa. Ta ɓangaren Samiha kuwa zai ci gaba da ƙoƙarinsa, in Allah ya so da kansa za su kawo kansu don a ɗaura masa aure. Kasa tafiya ya sai ya ga Samiha, domin dai har a lokacin yana jin tamkar za ta suɓuce masa. Amma me ko sanda ta fito yana kallon ta, sai da ya sake hango ta a ɗazun ita da Hafiz. Samir ya ɗan ɓata rai ya kira sunanta cikin ƙwarewa da harshen Turanci ya ce mata, "Waye wanda na gan ku tare a ɗazun?" Ta yi shiru, ya sake maimaitawa. Ta ɗauko kai cikin dakewa ta ce, "Wani ne." Samir ya ce, "Oh, kina so ki ce min saurayinki ne ko? To ina ganin ai ba mutunci ba ne Ki dinga tsayawa da namiji a waje, kowa zai wuce yana kallon ku a matsayinki na musulma. Ita kam Samiha a wannan magana tasa sai ta sa ta ji kamar ya ma zage ta. Don haka da ciki ya ɓalle. Shi Samir da ya je da nufin ya fara shawo kanta, kishi ya sake turnuƙe shi, ya sanya da faɗa suka rabu. Amma cikin satin dole ya haƙura ya sauko ya shiga lallaɓa ta, domin dai ya san tunda ba bai aure ta ba yanzu ba tasa bace shi kaɗai. Haka Samir ɗin ya dinga iyakar ƙoƙarinsa akan Samiha, aƙalla kullum ya sanya ta a ido sai ya sannan ya samu lafiya ba tare ba dare ba rana. Muddin dai ya taso ofis, kai tsaye Inna ke tura don Allah ta turo masa Samiha. Haɗuwarsu da Aisha kuwa ya sa ya zama samu kamar yan tamkar ya sami mai taya shi lallashin Samiha ne. Amma a ɓangaren Aisha kuwa, haɗuwarsu da Samir sai da komai ya tsinke mata. Daga can ɓangaren Mami kuwa, magana ta zauna daram da haɗin da suka yi ita da Mama Sauda. Tsakanin Samir da Lubna kenan. Amma har zuwa wannan lokaci Samir ɗin bai san abin da ake yi ba. Samir bai san abin da ake ciki ba. Domin dai ita Mami ta riga ta san, sai dai idan bata ce a yin ba, amma in dai ta faɗa a gurin Samir ɗin, zance ya zauna. Mama Sauda mai niyyar yin sati guda a gidan Mami, sai gashi ta zube har kusan sati na huɗu, domin dai daula da hutun da ke cikin gidan ya daɗa haifafa shantakewarta, musamman da yake yanzu ci gaban su Mami a kullum ƙara gaba yake yi. Cikin sati na huɗu ta yi ƙoƙarin ta bar Kano cike da alherurruka da dama masu yawa, domin ko Samir ya yi mata fiye da yadda ba ta yi tsammani ba. Hakan kuma ba ƙaramin ƙara ingizo ta yi ba. Shi kuwa Samir ya yi hakan ne kawai domin ya ƙara wanke kansa a gurinta na rashin zuwansa. Sun rabu da Mami akan cewa sati mai zuwa Samir ɗin da kansa zai tako har Kaduna gurin Lubna. Mama Sauda 'yar uwa ce ga Mami, amma ba wai ta jini ba. Zaman guri ɗaya ya haɗa kakanta da mahaifin Mami. Mami Balarabiya ce wadda har a yanzu iyayenta suna zaune a ƙasar Egypt. Karatu ya kai Dadi Tajuddin ƙasar, ya zauna a gidansu abokin baban shi, gidan su Mami kenan. A nan Allah ya haɗa shi da Mami Fadila, suna son juna. Daga baya Allah ya auren. Dab da Dadi Tajuddin zai gama karatu, cikin ikon Allah watanni 9 Mami ta haifi ɗiya mace. Sai dai bata zo da rai ba. Watanta 2 da haihuwa Allah ya kuma bata wani. Shi kuma a daidai lokacin Dadi ke gama karatunsa, don haka babu yadda bai yi ba akan ta bi shi, ta ƙiya. Haka nan iyayenta suka goya mata baya, domin dai dama ita kaɗai ce a gare su, shi ya sa babu irin salon gata da kulawan da bata san shi ba. Shi kuwa Dadi bai ga ta zaman ƙasar ba, don haka can ya baro ta, kasuwancin mahaifin shi ya faɗa. Baiwa ta Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi. A da ya yi fushi da Mami, amma daga baya, bayan watanni kusan 8 ya dira a ƙasar Egypt, ya tarar ta haife cikin da ta bar shi ya barta da shi, ta haifi ɗa namiji har an sanya mishi Samir. Wannan yaron shi ya kawar da duk wani fushi, domin ba ƙaramin ƙaunar yaron Dadi ya ji ba. Like mother like son. Wato kamar uwa kamar ɗanta. A iya rayuwar Dadi bai taɓa haɗuwa da mutumin kamar da ya kama kamar kwabo da kwabo ba kamar Samir da mahaifiyarsa. Sun sha hidima ta gasken gaske. Kasancewar mahaifin Dadi duka suna Najeriya ya sanya dole ya kasa zama, baya gida baya gun iyalin shi. Gashi duk wata lallaɓa da zai yi wa Mami ta biyo shi ta ƙiya. Samir na da watanni 16 baban Dadi da mahaifiyarsa ƙaramar ƙanwarsa hatsarin jirgi ya ritsa da su, babu wanda ya shura. Sai da Dadi ya yi jinya ta tsawon watanni 2. Daga bisani ya fawwala wa Allah komai, ya kasance komai na mahaifinsa ya koma hannunsa. Daga nan sai koma Egypt ya ce da Mami lallai ne sai ta zaɓa aurensa ko zaman ƙasarta. Ai ko Mami ta ce ita ba ta bin sa sai dai idan su su rabu. Cikin zuciyar 'yan maza ku Dadi ya yi mata saki ɗaya. Amma me ya buga ya raya su suka hana shi ɗansa. Domin dai ko a lokacin iyayenta masu faɗa ne sosai da sosai na aji a ƙasa. Haka nan kuma su ma da ƙaunar yaron a ransu. Dole Dadi ya bar shi albarkacin yana shan nono, amma da niyyar ko ba daɗe sai ya ƙwato shi. Dadi ya sake aure, ya auri wata Jamila. To a haƙiƙanin gaskiya ta aure shi ne kawai don abin hannunsa.
Ga tashin hankali iri-iri da ta iya. Shekarunsu kusan 4 ba ma ta taɓa ko ɓari ba. Sun je aka duba ta aiko an ce sam ma ita ba ta da ƙwan haihuwa. Da fari jin hakan gare ta yasa ta ɗan yi laushi, daga baya kuma ta ci gaba da halinta. Dadi ya gaji ya sallame ta. Lokacin Dadi zuciyarsa ta afu na lallai ya karɓo ɗansa Samir, tunda shi ma a lokacin ya yi ƙarfin da ko kotu za su je sai dai su je. Ya dira a Egypt, abin mamaki da ƙyar ya iya ƙwaƙulo gidan, domin dai inda ya san su tuni sun daɗe da barin gurin. Ya tarar har a wannan lokaci Mami bata sake aure ba. Babu yadda iyayenta ba su yi ba, amma ya ƙiya. Ta ƙiya saboda ta ƙwallafa rai akan ɗanta, ba ta so ta sake wani auren a samu wata matsala. Har sun gaji sun zuba mata ido. Ko da Dadi ya yi arba da gudan jininsa, ya jima da rungume da Samir. Shi kam ko Allah bai bar mashi komai ba a rayuwar shi, ya bar mashi wannan yaro, ya gode masa. Lafiyayyen yaro mai kyau da basira, har an sanya shi a makaranta. Bayan komai duk ya lafa, Dadi ya sanar da su na niyyar tafiya da ɗan shi, wanda a lokacin shekarunsa kusan 7 kenan, ko shari'a za ta yarda ta bashi ɗansa. Jikin Mami ya yi matuƙar sanyi, domin dai ta san ko ina za su je su dawo ƙarshe shine da riba. Don haka ta shiga lallaɓarsa. Magana ɗaya Dadi ya yanke, matuƙar tana son zaman Samir tare da ita to ta koma aurensa. Haka nan dole ta bi shi duk inda ya sanya ƙafa. Bayan 'yan wasu cece-kuce wanda duk ya sanya jikin Mami ya sanyi albarkacin Samir, haɗi kuma da rabon ƙannensa, ya sanya ta yarda ta koma wa auren Dadi Alhaji Tajuddin Idris Magarya. Ko sati ba su yi ba suka bar Cairo, watansu 11 a Germany suka koma Korea, South Korea. Komawarsu Koriya da wata ɗaya aka haifi China. Shekararsu 2 a Koriya suka dawo Najeriya cikin garin Abuja. A nan Abuja Mami ta haifi Anisa da Kamila. Dadi kan kyautata iyalinsa da ƙoƙarin duk wani abu da zai sanya su ji daɗi, domin yakan daɗa ƙaddarawa Allah ne ya bashi komai haɗi da albarkacinsu. Sai dai ko kaɗan Dadi bai yarda Mami ta sangarta masa 'ya'ya ba. Ya dai amince ta kula da su sosai ta kuma tarbiyyantar da su. Shi ma yana yin bakin ƙoƙarinsa, domin Dadi mutumin ne da ya isa da gidansa. Daga garin Abuja ne a yanzu suke zaune a Kano a unguwar Farm Center, shekaru 5 kenan a cikin garin Kano. Yayin da shi Samir ɗin wannan karan ya fara zaman garin. Duka watanni 7 da kammala university da ke Oxford, a yanzu yake aiki a matsayin MD na TI Magarya Company. Tarihi ya binciko wani hargitsi da aka yi a family ɗin su Mami, shi ya sanya ɗan uwan mahaifinta ya yi fushi da zuciya bar gida har Najeriya, ya daɗe cikin garin Kaduna. Mahaifin Mama Sauda kenan. Lokacin da Nana sanin ta riske shi, ba shi da yadda zai yi ya koma ƙasarsu har ya mutu a dalilin tarin nan na TB. Bincike da aka dinka yi ya sanya dangi suka gano kafin rasuwarsa ya taɓa auren wata Bayarabiya tun da cikin suka rabu, amma an samu matar tare da 'yar da ta haifa Sauda. Ba a kai Sauda dangin ubanta ba sai da aka tashi yi mata aure, sannan 'yan uwa suka ganta. A nan Kaduna take aure. To dawowar su Mami Abuja ne ya sanya suka kulla zumunci sosai, kasancewar ita mamin ba ta da kowa ba kuma ta ganin kowa sai idan ta bi jirgi ta ji ta ganin su. Akan ɗan samu masu zuwa sannan ba kamar ita ba. Zaune yake dirshan a falon Mami da yammacin ranar Asabar, kwanaki 3 kenan da tafiyar Masauda. Duk wani abu da ya buƙaci yana son ci an zube masa. Anisa na haɗawa tana miƙa masa yana ci, yayin da Mamin ke kallon tashar Larabawa. Sai da ta bari ya kammala komai sannan ta rage ƙarar talabijin ɗin tare da kiran sunansa ba tare da ya amsa ba. Ya mayar da hankalinsa kacokan akan mama. Mamin ta ci gaba, ina ganin ya dace ka ajiye maganar komai maganar wasa, ka san abin da za ka kama. Samir ya zuba Mami ido yana son ya fahimtar abin da take nufi. Mami ta ce, ina ganin rana irin ta yau za ka tafi Kaduna ganin gidan mamanka da ta wuce. Akwai ɗiyar Lubna da nake son ka je ku daidaita, domin yana da kyau a ce ka rufe wannan shekarar da naka iyalin. Mami ta maido da kallonta gare shi domin idonta yana kan talabijin, tana son ta fahimci yadda Samir ya karɓi magana. Samir ya zuba Mami ido. Iya rayuwar Samir ba zai iya tuna lokacin da yi wa Mami irin wannan duban na sosai ba.
Cikin nutsuwa ya sauke idanunsa ba tare da ya iya cewa mamin komai ba. Ta yi tsaye da ranta tana dubansa. A wasu lokutan yakan ba ta mamaki a shekarunsa, iliminsa, basirarsa, kaifin hankalinsa ya wuce a ce a yanzu zuwa yanzu a ce da kanshi ya buƙaci yin aure ba tare da an fara yi mishi maganar ba. Hakanan rayuwarsa ita kaɗai ta fi gane waye Samir, sai dai kuma dadinsa. Don haka cikin 'yan sakwannin nan da ya wuce ta fahimci yanayin da Samir ɗin ya shiga. Haka kawai wani tunani ya ɗarsu a cikin zuciyarta. Ko dai ɗan nata ba shi da lafiya ne? Da sauri ta kawar da wannan tunani wanda a fili ta ce, ban ji ka ce komai ba. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da wannan labari daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.